Assalamu alaikum masu sauraro. Ladi kam sun yi faɗa kace-kace da bokanta domin ta tura kuɗi masu yawa, kuma an tabbatar mata an yi aiki, har ma bokan ya ba ta lokacin da aikinsa zai fara aiki, don haka a cikin awa 24 ta saurari zuwan Hisham. Ta gama shirinta tsaf cike da zumuɗi, hatta abincin da zai ci da kanta ta tanada, ta zauna a falo tana kallo da zaman jiran tsammani. Tun tana kallon yana ɗaukar hankalinta har abin ya fara damunta. Ta fara mai da hankalinta ga ƙofa ko za ta ji motsi, sai ta mai da hankalinta ga gurin cike da firgici har sai ta ga babu kowa ko kuma wanda ya shigo ba shi ba ne, sannan ta haƙura. Haka har sai da ta kwana a zaune, gari ya waye mata, sai dai bacci ɓarawo ya sace ta. Haka dai ta ci gaba da kallon hanya da saurare, shiru ba Hisham ba labarinsa. Sai da aka kwana 7 a haka ta tabbatar ba zai dawo ba, domin a cikin kwanakin nan idan ta yi boka waya ta sanar da shi sai ya ce mata dai ta ƙara saurari yana nan tafe. Wannan karan har Femi ta tura gurin boka don ta jiyo mata halin da ake ciki, amma amsa guda ɗaya yake bata. Ranar da sati ya cika ne ta kira shi ta fara zuzzuga masa rashin mutunci. Shi ma bai ƙyale ta ba, ya nuna mata ya fi ta iyawa. Sai da suka ci wa kansu mutunci tsaf sannan suka haƙura, kowa ya kashe wayar yana huci. Wannan ba ƙaramin dagula wa Ladi hankali ya yi ba, domin dodon tsafin nata madogarar tata a yau ya ci mutuncinta, sun yi baram-baram, ina kuma za ta koma. Wannan shine abin da ya fi komai tsaya mata a rai, abin da take kwana da shi take kuma tashi da shi cikin ranta, har yana neman zame mata ciwo a cikin jikinta. Yau garin an tashi da tsammanin wahalar mai wanda aka fara tun satin da ya gabata. Suna tafi a hanya babur ɗin ya fara gargada alamar tsayawa, mai ya ƙare. Don haka dole suka tsaya gefen hanya. Hisham ya yi tsaki, Ni'ima ta ce masa, "Yaya dai?" Ya ce, "Wallahi mai ne ya ƙare, dama a rizaf yake. Sako na karkato da shi ko zai ƙarasa da mu makarantar taku, in ya so daga can sai na wuce layin mai." Ta sauka, ya karkata babur ɗinsa sosai sannan ya ɗaga shi ya tayar da shi ya tashi ya ce mata ta hau su ƙarasa. Suna zuwa bakin gate ɗin makarantar babur ɗin ya mutu, amma sai ya murmushi ya ce, "Alhamdulillahi." Ta ce, "Man ya ƙare amma kana murmushi har ma da hamdala, da me za ka ƙarasa gidan man?" Ya ce, "Ai daɗin da na ji sai da na kawo ki sannan ya ƙare, ni ko yanzu sai na tura shi har zuwa gidan mai, na je na bi layin man kafin a taso ku kenan. Kin ga man ya samu sai na samu na ɗauko ki ko?" Ta yi ɗan yaƙi can ƙasar ranta kuwa cike yake da tausayin Hisham, domin dai ta san duk wani hali na ƙangi da ya shiga sanadinta ne. Kallon da take masa ne ya sa ya karanto zuciyarta, ya matsa dab da ita zai rungume ta yadda ya saba yi a gida in ya kula ta shiga halin tunani. Ga mamakinsa sai ta ja da baya da sauri ta ce masa, "Yayana, ka manta a bakin titi muke?" Ya dafe kai yana murmushi ya ce, "Allah Ni'ima, idan ina tare da ke mantar da ni komai yake yi sai zallar ƙaunarki." Ta juya bayan sauri saboda ta ji ana faɗin, "Maza ku shiga, za mu kulle gate ɗin don za mu fara taron makaranta ƙarfe 8:30." Ba ta samu damar yin sallama da shi ba illa ɗaga masa hannu da ta yi ta shige da hanzari. Ya bi ta da murmushi har sai da ya ga ta ƙule, sannan ya juyo ga babur ɗinsa ya fara turawa. Kafin ka ce menene wannan ya haɗa uban gumi saboda wahalar ture ga gajiya da gabansa suka yi. Abinka da ɗan hutu wanda ko safarsa da hankicinsa sai an wanke masa, ballantana mota, sai wacce ga dama yake zaɓa ya hau. Idan kuma baya son tuƙi ya zaɓi ɗaya daga cikin kuratan sojojin gidansu su yi ta yawo da shi. Ko yaya ya yi aikin wahala kaga ya fita hayyacinsa tunda ba sabawa ya yi da wahalar ba. Yanayin yadda yake zubar da gumi ya sa wani ɗan acaɓa ya ce, "Yaya, baba, ko za a yi maka turin ne ka biya?" Hisham ya murmushi ya ce, "Babu komai abokina, don yanzu kuɗin da zan sha mai ne kawai a tare da ni." Ɗan acaɓan wanda a fitilar babur ɗinsa aka rubuta "A bi doka" ya ce, "Babu ji baba, taka ni na rage maka hanya." Hisham ya yi godiya sannan ya taka gefen babur ɗin. A bi doka suka tafi, sai dai yana zuwa gidan man hankalinsa ya kuma tashi domin layi ne shaƙe ga bala'in da 'ya'yan acaɓa ke ta yi sun cushe layin gidan man.
Hakanan ya bi dogon layin da ke gefen hanya shi ma. Suna nan zaune har kusan ƙarfe 2 da mintuna. Layin ko rabi bai zo ba, tunaninsa bai wuce ta yaya Ni'ima za ta yi ba. Gashi ya manta bai ce mata ta jira shi ba. Gashi wayarsa tana gida babu caji. Ya rasa yadda zai yi. Ya matsa gaban wanda ya kusa shan man ya ce, "Don Allah ka yi mini alfarma. Idan an zuba maka, ka bani ko lita 1 ne, domin wallahi matata tana can makaranta tana jira na." Mutumin ya dube shi wani shaƙe-shaƙe ya ce, "Amma kai dai malam soko ne ko? Idan ko ba haka ba, yau kwana na nawa a gidan man nan, sai yanzu Allah ya nufa zan sha, ka ce wai ni na baka lita 1 don ni sakare ne, to ba zan bayar ba." Ran Hisham ya ɓace sosai, ya juya kawai ya bar gurin yana juyo mutumin yana ta mita har da faɗin, "Ni nawa matan ma yau kwana 2 ba su ganni ba. Sai kai ɗan daɗin mace, to an ƙi a baka ɗin." Ya koma ya zauna inda dandazon masu jiran man suke, ransa yana suya sosai. Ya ƙara duban agogon hannunsa, 3 saura minti 1. Ya dafe kai kawai, ya ma rasa irin tunanin da zai yi. Ya san dole Ni'ima za ta jira shi don ta san sam baya son ta hau motar haya don kada ta zauna kusa da wani. 3:21 wasu manyan jib-jib suka fara kutso kai wajen gidan man suna ɗauke da jiniya. Ko ba faɗa maka ba, ka san wani ƙusa ne mai faɗa aji yake shirin tsayawa ya sha mai a gidan man. Nan da nan 'yan sandan da ke gadin gidan man suka fara daka mutane tsawa da su matsar da baburansu. Hisham shi ma ya tashi yana ƙoƙarin matsar da babur ɗinsa daidai lokacin da sojojin ke biye da motar suka duro suna hargagi kamar za su cinye mutanen gurin. Nan nan gurin ya fili. Hisham da ke tsaye jikin babur ɗinsa yana kallon motar da ke ƙoƙarin shigowa harabar gidan man. Ko tantama babu, wannan motar daɗin ɗinsa ce. To me ya zo yi a Kano? Ko gidan ummansa ya zo? To masu sauraro, me ke shirin faruwa da Hisham ne? Marubuciyar littafin Alawiya Wada Isa, matar Alan Waƙa, ta ce, maɗu a littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, littafi na huɗu, don jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Najib Ishaq Sali da na karanta muku littafin nake ce masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za fa ku iya samuna ta wannan nomba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.